A ranar 14 ga wannan wata na Nuwamba, Brigadier Janar Musa Uba, ɗaya daga cikin manyan kwamandojin soji masu ƙwazo da hazaƙa a filin daga a Najeriya, ya fuskanci harin kwanton ɓauna daga ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka addabi ƙasar a jihar Borno. Amma abubuwan da suka faru kafin 'yan ta'addan su yi nasarar kashe shi sun samar da wasu manyan tambayoyi da suka shafi shugabanci, bayanan sirri da kuma mummunan babi na kafafen sada zumunta, wato social media. Me yasa Brigadier Janar guda yake tafiya da sojoji 28 kacal? Me yasa suka bi ta hanyar da take zagaye da 'yan ta'adda a dajin da suke da iko da shi? Sannan ta ne 'yan ta'addan suka samu bayanan inda yake bayan da ya tsira daga farmakin su na farko? Tambaya mafi muhimmanci, shin shafukan sada zumunta su suka bayyana inda yake 'yan ta'addan suka je suka kama shi suka kashe? Kafin an samu waɗannan tambayoyi, za mu fara duba waye Brigadier General Musa Uba. An haife shi a shekarar 1978, ya samu horo na musamman a Nigerian Defense Academy. Ana matuƙar girmama shi a tsakanin rundunar soji, kuma kowa ya san shi da ƙwarewa da ƙwazo da kasancewa a gaba-gaba a kowane aiki, wanda hakan ya sa yaransa suke matuƙar ƙaunar shi. Ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankin suna matuƙar tsoron shi. A shekarar 2024 ne aka zaɓe shi domin zama kwamanda na runduna ta 25 na Task Force Brigade a ɗaya daga cikin yankuna mafi haɗari a faɗin duniya. Yanzu bara mu duba ta yadda al'amarin ya faru. Da safiyar ranar Juma'a ta gabata, tawagarsa na tsakar tafiya ɗauke da kayan aiki akan hanyar Dambuwa zuwa Wajiroko. Kwatsam sai ga hare-hare ta kowace kusurwa. Mamaya ce ta bazata kuma mai girma ta ban mamaki. Nan take, a cewar rahotanni, aka kashe dakarun soji biyu daga cikin tawagar tasa, inda Janar Uba ya fafata da su har ya samu ya tsira ya gudu zuwa ɓuya. Washe gari ya kira abokan aikinsa ta WhatsApp domin tabbatar masa da cewa yana raye, ga inda yake, su zo su cece shi. Amfani da WhatsApp ɗin da ya yi a nan shi ya sauya komai. Cikin 'yan mintuna wasu bayanai da ba a tabbatar ba suka riƙa yawo a kafafen sada zumunta ke kirarin kama Janar Uba, har ma da yaɗa wasu bidiyoyi. Cikin sauri hukumar sojin Najeriya ta fitar da sanarwa tana mai watsi da waɗannan rahotanni domin kwantar da mutane hankali har ma da tabbatar da cewa yana raye. Sai dai abin da ba a sani ba shine 'yan ta'addan da ba su ba ne yanzu. Waɗannan 'yan zamani ne, suna bibiyar kowace kafa, kowane shafi da ake wallafa labari dangane da tsirar da Janar Uba ya yi. Kwatsam sai aka fara yaɗa wasu bidiyo a shafukan sada zumunta cewa hukumar sojin Najeriya ta samu abin da take so. Bayanai akan inda yake, halin da yake ciki da ma shaidu da suke tabbatar da cewa yana raye. Bayan 'yan sa'o'i kuma 'yan ta'addan suka kama shi suka kashe. Da haka muhimman tambayoyin anan shine: waye ya bayar da bayanai dangane da inda Janar Uba yake? Shin bidiyon da suka riƙa yawo a kafafen sada zumunta su suka baiwa 'yan ta'addan dama sake shiri? Kuma sanarwar da hukumar sojin Najeriya ta fitar tun farko shine babban kuskuren. Mafi mahimmanci, ta yaya ne 'yan ta'addan suka riga zuwa inda Janar Uba yake kafin sojojin Najeriya? Har yanzu dai babu wanda ya ba da amsa ga waɗannan tambayoyi. Janar Uba dai shine wani babban soja mai babban mukami da 'yan ta'adda suka iya kashewa tun daga shekarar 2021, da hakan ya sa mutuwarsa ta girgiza hukumar soji da ma Najeriya gabaki ɗaya. Sannan hakan ya samar da fargaba babba game da wawa keken giɓin da ake da shi a fannin rarraba bayanan sirri a matakin hukumomin tsaro, da kuma irin haɗarin da ke tattare da tattauna a wata kafa ta sada zumunta a yayin muhimmin aikin soja irin wannan. Tabbas kafafen sada zumunta na iya sauya abu mummuna zuwa mai kyau. Sai dai rashin ƙwarewa a fannin amfani da shi na iya janyo salwantar rayuwa kamar yadda muke gani a zahiri. Da haka a wannan zamani da muke ciki da fasaha, wato technology, ta yi kaka gida, filin yaƙi ko kuma in ce filin daga ba wai kawai a daji yake ba, har da cikin wayoyinmu, kuma makiya na kallo suna sauraro.